Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Kamar kullum, ga mu tare da wani babban bako a cikin garin Katsina, kuma wannan bako wanda ya shahara ne ta fuskar ma'aikatar shari'a ta Musulunci kenan. Kamar yadda kuka sani, mutum ne wanda ya sha gwagwarmaya ya kuma yi fice a cikin al'umma, kuma ya ba da gudunmuwar shi musamman a cikin jihar Katsina. Masu kallon mu, ranka ya daɗe, za su so su ji a takaitaccen sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A sunana Alhafiz Mika'ilu Abubakar. Wannan shine sunana. Wato an haife ni a wani gari a cikin local government ɗin Bakori, ana ce mashi Layin Kuka ko Kabomo. Yawwa. Unguwa ce a Bakori. Saboda haka daga nan a 1955, ga yanzu shekara 65 kenan. Yawwa. To daga nan Allah ya taimake ni, lokacin ana mu mahaifinmu bai son a sa yaro karatun boko, yakan tura mu makarantun allo a Hadeja ko Maiduguri da sauransu. Yawanci duka yayyena abin da suka tafi suka yi kenan. Suka zama shahararrun malamai a can wajejen. To ni kuma sai aka, lokacin ana kama mutane a sa su makarantar boko, ana kama yara.
A kamo ka?
Yawwa, shi ne aka kama ni aka sani ina ɗan shekara 5 ko 6 haka aka sani a makaranta. Lokacin ban isa ba, saboda kada a tura ni, idan da na shekara 7 za a tura ni makarantar allo. Saboda haka na aka fara makarantar nan na da primary school. To daga nan ina gama ta sai aka sake aka tura ni makarantar allo.
Kuma.
Sai na tafi wani gari, wani kakana ana ce mashi Malam Abubakar, wanda yake gwani ne cikin mahaddata Alkur'ani. Dan ya taɓa gaya mini baki da baki, ya ce waɗanda suka fara rubuta, suka fara karatu a wurin daga alif an baki wa har suka haddace Alkur'ani suka zama mashahurai, sun fi mutum 500 a wurin. Banda wanda ya zo ya fara ya gyara. Wanda suka fara dai tun daga alhamdu zuwa sama sun fi 500. To daga nan na je can muka zanna muka fara karatun Alkur'ani, aka fafata. Daga nan Allah ya taimake ni cikin shekara 10 na haddace Alkur'ani.
To ranka ya daɗe, ban katse hanzarinka ba.
To.
Masu kallon mu za su so su ji matakin da ka tsaro.
Yawwa.
Ka yi karatun addinin Musulunci har kuma ka taho a cikin shekara 10 aka iya rubuta Alkur'ani mai girma.
Ƙwarai.
To ranka ya daɗe, masu kallon mu sun so su ji wane mataki ka biyo na kadin bin ilimi na boko shi kuma.
Yawwa, to da muka gama nan sai muka dawo, sai na zo gida irin ganin gida ɗin nan. Sai mahaifina ya ce akwai wata makaranta da aka buɗe ta tajawidin Alkur'ani, yadda ake karanta shi, wato dalla-dalla, ya zanto karatun Alkur'ani ya zama akwai makarijul huruf, ka tafi da makarijul huruf ɗin shi, wato da duk yanda ake launa shi wajen karatu. To daga nan sai aka tura ni na tafi Jos.
Jos.
Eh, akwai wata abin nan Jama'atu College.
A Jos.
Eh, a Jos. To da na je nan 1975 ne zuwa 76 zuwa 78.
Ta.
Ka yi ta.
Daga nan na wuce kuma Institute of Jama'atu Nasril Islam, ita ce ta kai na 1978. To da muka gama yadda ake fassara hadisai da Alkurani mai girma da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don waɗanda suke karanta musahiri in za su karanta ga za kamar suna zane da Annabi ne. To muka gama nan, daga nan sai wani malami na ana ce mai Farfesa Zakariya, wanda yake ina ganin ko ya rasu ko yana da rai, amma ya sakatar Rabitatul Islami, ƙungiyar musulmi ta duniya.
Ta duniya.
Wanda daga nan ya turo ni nan ATC Arabic Teachers College, secondary kenan. Yawa, sannan na zo na gama secondary. Da na gama secondary sai na wuce College of Legal Study, inda ake horar ma'aikatan shari'a, inda na samu diploma na shari'a, sannan na samu diploma na civil law, shari'ar musulunci da ta shari'ar bature. Daga nan sai na yi joining zuwa judiciary tun muna Kaduna, wato ma'aikatar shari'a.
Ne ka fara taka.
Yau wannan ne na fara Taka a tsarin shari'a.
tsarin shari'a. Masu kallon mu, Sheikh Alhafiz Abubakar kenan, wanda ya aje Grand Kadi cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, cikin mutunci, mutane na marmarinsa a wannan kari. A ranka daɗe, masu kallon mu za su so su ji irin matakan da ka tsaro wanda har yanzu ka zama abin kwatance ga saurayen alƙalai. A tsarin da ka biyo da kuma wato ilimi na Muhammadiyya da ka biyo da na zamani. Baya ga haka, babu wani abu mai nasaba da gano ko kuma koya ma wasu tafiya ta al'umma ko kuma wata tafiya ta shi a tsarin shari'a?
A farko abinda na koya, malaman da muka zanna da su sun, akwai wani malami ana ce mashi shi wannan Farfesa Zakariya da wani Sheikh Abdullahi Idris, suka ce idan ina son in yi nasara cikin rayuwa, in ɗauki abu, in ɗauki hali irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in ɗauki guda biyu don ba ni iyawan ɗauke duka. In ɗauki wato wanda duk muke aiki da shi tare, idan wani abu ya zo in fifita shi ya fi samu da ni in samu. Yawwa, in yi wannan tukun. Sannan kuma ya zanto in zama mai hali mai kyau, duk ko namiji da mace suna iya tsaye da ni su tambaye ni in gaya musu abin da suke so. Yawwa, kada in yi girman kai. Yawwa, sannan kaga biyu kenan, ya ce wannan kawai zan ɗauka ishe ne cikin. Ya ce sannan kuma yanzu cikin halin Abubakar in ɗauki Sayyidina Abubakar, in ɗauki hali biyu, shi kada zan iya, dan ban iya ɗauka halin shi duka. In ɗauki halin shi na farko na duk abin da Allah ya ce in yarda da shi, ba ni jayayya, in bi Allah a makance, duk abin da aka ce Allah ya ce in yarda. Yawwa, kuma sannan in yi dauriya, yawwa, in dage kan abin da na sa gaba. Yawwa, sannan ya ce to in kai ɗaya ka ɗauki wannan, sai ka zo ka sayi sai na Umar. Shi sai na Umar yana da ƙarfin gaba, duk abin da ya sa gaba sai ya yi shi. Ya ce ka ɗauki wannan, shi ma muhimmin abu ne. Sannan kuma ka ɗauki duk wanda ka ga zai taɓa musulunci, to kakka yarda da shi. Yawa, ka kare duk yadda za ka kare addinin musulunci. Ya ce ka ga sai na Umar lokacin da ya zo ya ce ma Annabi a kira sallah, ana kiran sallah a ɗaki. Aka ce, ya ce a fito a kira sallah. Da aka fito kiran sallah kai tsaye, ga sai na Umar, ga sai na Abubakar, ga sai na Hamza, duk kawuran maka kowa ja da ba. Ya ce duk abin da kai ka tsaya tsayin daka. Sannan kuma ka ɗauki hali biyu na cikin halin sai na Usman bin Affan, wato ka zama mai kyauta, ka zama mai haƙuri, yawwa, da jama'a. Yawwa, kakka yadda ka fidda ɓacin ranka a fili. Sannan kuma sai ka ɗauki hali biyu cikin na sai na Ali bin Abi Talib, wato kasada. Yawwa, ga gane ko? Da jimirin da dauriya. Yawwa.
To,
kaga hanyoyin da waɗannan hanyoyin, to sai na bi na ci na kai ga biyan buƙata. Da duk yanda za a yi zan kauce ma wani abu wanda zai bata ma wani mutum rai ko zai cutar da wani, zan daure Ni gara in cutu da in cutar da wani mutum. Yawwa.
Na'am. To ranka ya daɗe, bincike ya nuna a halayyarka da kuma ilimin da ka samu yana da nasaba da wasu abubuwa wa'anda mu'ujiza ce da kuma ilhama da kwatance ga na gaba. Hakika ka yi biyayya. A ranka ya daɗe, idan muka taso kan shi karatu da ka yi har ka zo ka fara aikin alƙalanci, baya ga wannan, akwai wani karatu da ka ƙara yi ko akwai wani mataki da ka ƙara rotso kanka kafin ka zo karagar Giran Kadi?
Ai, akwai, na yi karance-karance. Ka san akwai bayan ka yi karatu irin wannan kuma za a koma ka yi nisan karatu cikin karatun zaure. Sannan kuma na wuce ba nan Umaru Musa Yar'adua na yi digiri kan Larabci, saboda shi Larabci shi ke nuna maka yadda duk wata kalma ta za ka iya fassara ta. Yawwa. To na digiri kan Larabci kuma na ƙware kan shi sosai, ba wai na wasa ba. Yawwa.
Iko sai Allah.
To bayan ga Alkur'ani a hannuna, ga kuma hadisan Annabi na sani, to kaga ga kuma Larabci, yanda duk yadda da yauna zan iya cewa kaza ne. To kaga ba ni da, sai na zama ba ni da wata matsala. Sai na ci gaba da bincike kawai, a ce shari'a kaza ce, in bincika in ga ina take, in ce haka take, ko in ce ba haka take ba. Yawwa.
To ranka ya daɗe, kana da nasaba da lokaci, kana iya tuna lokacin da aka naɗa ka a matsayin kadi a karon farko?
Karon farko naɗa ni kadi, wato 25 ga watan Disamba 2006. Yawwa.
Masu kallon mu za su so su ji da naɗa ka lokacin da ka zo ka zamanto kadi zuwa lokacin da ka zama Giran Kadi, akwai kaman wani adadi ne?
Yau, wato ina ganin zai kai kaman shekara 13.
13. Baya ga wannan, babu wani abin da kake ma ma'aikata har ka jawo hankalinsu?
A, babu wannan, haɗin kai ne kawai da ba su goyon baya ga aikinsu. Duk wanda yake aikin shi iri kaza ne, nakan ce to je ya yi, kan wani ya shiga aikin wani. To wannan ya sa lokacin da na zo ina ganin wani, wannan na shiga aikin wannan, wannan na shiga aikin wannan. To da na zo sai na daƙile abin, na ce kai ka aikinka, kai ma ka aikinka. In wanda za a gyara ma sai a gyara ma, amma ba a ce kai an baka aiki a ce baka iya ba wani na yi, na ce bai yiwuwa wannan. Wajibi ka yi, in baka yi ba a gyara maka. Wannan shine.
To da kamar wuya mutum ya yi aiki irin naku bai samu wasu ƙalubale ba kala-kala. Ko akwai wani ƙalubale da ka fuskanta ko barazana a yayin da kake aiki?
Eh, akwai matsaloli da na samu. Akwai gab da za a bani Giran Kadi kamar sauran shekara ɗaya. Akwai wani mutum ya rubuta petition zuwa NJC, inda ake naɗa manyan alƙalai kamar mu ɗin da discipline ɗinmu. Ya ce na sa an kashe mashi aure, kuma wani ya kawo kuɗi na ba shi wanda alƙalin da zai kashe auren. Ya tura can aka je NJC. To da yake a lokacin ana cikin ruɗu, ita lokacin an kama waɗansu daga cikin manyan alƙalan Supreme Court wasu saboda rikice-rikice. To sai aka ce aka naɗa mani kwamiti, National Investigation Committee.
Na bincike.
Yawwa, daga can Abuja, ofishin DIG, ofishin IG, Inspector General na 'yan sanda.
Abuja.
To aka ce in je Kano wata ranar Talata. To ranan su 'yan sanda ba za su iya kira na ba sai CJN ya ba da dama. To ya CJN sai suka rubuta mai, sai ya rubuto min takarda yana shawarta ta in je National Investigation Committee Kano ranar Laraba. To ranar na je muka zanna, wanda ya petition nan ya zo, wai shi bai san ni ba. Bai taɓa gani ya ban taɓa ganin shi ba. Aka ce to ya kai mu wanda baka sani ba petition? Ya ce shi yana ganin ko sa shi aka yi ko menene, ya ta dafe-dafe dai.
Ba dai.
Ba wani abu ne, yauwa. Sannan aka abu ya watse. Muka taso aka rubuta report cewa ni ban san wannan magana ma, ban san ta ba. Sannan bayan wannan sai aka sake naɗa kwamiti a NJC, inda wani chief judge ya shugabanci kwamitin. Nan ma muka sake zuwa da su wannan mutane da abin nan aka fara.
Nan ma aka gane cewa dai abin bankaura ne, bai sani ba. To shine ƙarshe dai aka rubuta a jaridu da sauransu cewa allegation ɗin da aka yi min ba gaskiya ba ne yau. To wannan yan matsalar da samu kawai da farko gab da zan zama Giran Dakadi.
To ranka ya daɗe, akwai wani mataki da ka ɗauka kan irin waɗannan abubuwa da suka bullo?
In ya kai ma irin wannan ka tsallake, sai ka gode ma Allah, ba sai ka koma kan wani mutum ba, tunda ka faɗa da wanda bai isa ka faɗa da shi ba, shi ne ka bata ma kanka lokaci.
To irin hali da jattako da kake yi a cikin jihar Katsina, a ɗimbin al'umma sukan yi maganar ka a bisanin baka nan. A wani bayani ya taɓa zo maka?
Sai dai a ce mani ko an ce ina mutunta mutane ko kuma ina hulɗa da mutane da almajirai, na a ce na fi hulɗa da almajirai da sauransu da wannan dai. To kuma ka gani almajiri ne. Yawa, ba na fita ba, duk abin da mukamin da na samu ta hanyar almajircin nan na same shi. Saboda haka ba na fita daga ciki ban ce ni ba almajiri ba.
To ranka ya daɗe, idan aka waiwaye ka ko kuma al'umma jihar Katsina ko wasu al'umma ta faɗin tarayyar Najeriya suka waiwaye ka da ka zo ka riƙe masu wani gurbi ko kuma ka yi jagoranci na wani abu duk da ka aje aiki, ranka ya daɗe, za ka ansa goron gayyatar su?
Ni a yanzu wato abin da nake so in koma ga Allah in ci gaba da yin istighfari kawai. Allah ya gafarta mini zunubaina wanda na ɗauka yauwa, wannan shi kadai nake gabana. Amma ba anshi wani mukami ba. Yanzu in ma na anshi wani mukami, ai ban gode ma Allah ba cikin abubuwan da Allah ya bani. Duk abin da Allah yake ba mu ɗan adam, ba abin da bai bani ba. Ina da mata, yanzu haka ina da 'ya'ya wajen 35. Waɗanda duka za a samu kaman guda biyar ko shida ko 10 wanda suka haddace Alkur'ani, ko ba wanda bai da digiri cikin su na boko ɗin. Yawa. To kaga to me zan nema kuma yanzu ne?
To ranka ya daɗe, mun ji a tsari da ka biyo da kuma irin ƙalubale da ka biyo. Akwai da yawa mutum yakan yi aiki kuma ya samu nasarori. Muna so ka ɗan taƙaita irin nasara ko kuma fice wadda ta fice wadda ka samu a rayuwarka.
Wato nasarar da na samu a rayuwata, wato da na taho da aikin nan tiriyan tiriyan tun daga farkon shi har ƙarshen shi, ban taɓa samun tangarɗa ba wacce na zo na ba waɗanda suke shugabanni na kunya ko kuma na aka ce na yi wani abu wanda su ba su ji daɗi ba. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce a wurina. Dan idan na tashi ma nakan yi nafila in ce Allah kada ka kawo abin da zai sa shugabanni na su in yi wani abu wanda za su zan kunyata su. Yawwa, to kuma sai Allah ya taimake ni aka gama ban samu wannan matsala ba. Kuma na zo na zanna da mutane lafiya, da ma'aikatan da wanda ba ma'aikatanmu ba. Kowa mukan zanna. Duk lokacin da akwai wani lokacin da na fito masallaci wani ya ce, "A'a, wai ni na ɗauki kaina kamar ba Giran Dakadi ba." Na ce saboda na ce ban ga ina tahiya ina taku daidai ba. Na ce to akwai abu guda, idan na yi girman kai ni ne dai Giran Dakadi ɗin. Idan na sassauta na zama daidai da kowa, ni ne ma dai Giran Dakadi, ba wani canji.
Aiki na shari'a aiki ne wanda yake mai tsananin haɗari, mai tsananin wahala, domin alkali kusan wato yana wato mutum ne wanda yake yana zuwa cikin sarƙa, wato duk adalcinsa da zai yi Allah yake kwance sa. To ka yi abun da kake ganin ka kamanta adalci gwargwado, kuskuren da mutum ya yi Allah yana yafiya akan wannan. Ka yi wannan aiki lafiya ka gama lafiya, sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ya sanya wanda ya fara aiki kuma ya gama lafiya, to baya da wani abin da ya kamata sai ya gode wa Allah. Kusan yana ɗaya daga cikin irin ayyuka waɗanda ya yi na alkhairi waɗanda ni ba zan taɓa mantawa da su ba.
Cikawar ainihin misali gama lafiyar ko cika da imanin ma'aikacin gwamnati ya ritaya. To Allah sa dukkan wanda ke aiki a nan da ba wanda ke yi nan ba, duk inda ma'aikaci yake na hukuma, Allah sa gama lafiya.
Masalan kamar wani ya taɓa bugo mana ya ce wani ya saki matar shi, matar shi ta zo da takarda ta ce ya sake ta saki ɗaya. Can a wani Giran Dakadi ne. Ya ce ga su sun shigo kotu sun rasa yadda za su yi da kes ɗin.
Ya ce to da ya je ya duba cikin Fiƙihu Sunna, shafi ne na manta, ya je ya duba zai ga wannan cewa idan mace ta zo da takarda ta ce mijinta ya sake ta, to an samu shaida ɗaya. Shaida ta biyu, in ya ce bai saki ba, to sai ya rantse bai sake ta ba, ita ba ta rantsuwa don shi ke neman haƙƙi. Yawwa. To sai in ya rantse ta saku, in ya rantse ba ta saku ba, in ya rantse in ya ki rantse ta saku. To shikenan suka je suka nemo suka ce ya rantse, ya ki rantse, aka tabbatar da sakinta. To kaga kamar irin waɗannan abubuwa shine mukan anytime mukan samu abin nan. Kamar wani kuma ya bugo mana ya ce an samu wata mata ta je ta yi aure a matsayin budurwa, ashe tana da ɗa. Ta je wajen likitoci an ɗinke mata farjinta, ta zama budurwa. To sai da aka yi ta aka yi ya kwana da ita, ya budurwa ce. To sai an kasan a ka'idan ƙasashen bare bari ko abin nan, akan yi rawa da jin daɗi cewa yarinya ta kai budurcinta. To sai likitan da ana kusa da gidan shi ake ta wannan darba darba, sai ya ce mai aiki aka ce wance ce ta kai budurci. Ya ce yaushe? Aka ce yau mijin da yau. Aka ce da ya ce a ai mu ba budurwa ba ce wannan, mun muka ɗinke mata farjinta. Rikici ya taso. To sai na ya min tambaya ce waya zai da wannan. Sai na akwai wani littafi wanda yake ana ce mai koma su, wanda yake da amsoshi 10,000, hukunce hukunce 10,000 ne a ciki. To sai na taba karanta shi cewa to idan aka samu irin wannan, dama sadakin budurwa daban na bazawara daban. Su can ka'idansu budurwa ana biyan ta, ana biya da zinari, silan zinari 12. Budurwa bazawara kuma ana ba da silan zinari 6. Saboda haka tunda ita an ba ta silan zinari 12, silan zinari kuma kowane naira 40,000 ne guda ɗaya. Kaga 12 zai baka nawa kenan? Kaga akwai kuɗi ko?
Akwai kuɗi.
Yawwa. To sai a ce to ta mai da rabi.
Wannan rabin.
Rabin ba. In ta mai da rabin, sai a ce to kayan da aka bata na sayan zinari, kuɗin da aka bata da na kayan ɗaki, Shi ma a bata rabi na bazawara, sauran a bashi kayan shi.
Kayan ɗaki. In ya amince.
Yayin ya amince. In bai amince ba ko, to ta yi ya zaura, yana iya sakinta. Idan ya sake ta, to ta ci sadaki. Yawwa. To gara su yi wannan. Saboda haka sai aka ce to ga yadda za a yi. Kama irin waɗannan abubuwa shine za ka samu irin tambayoyi, ko kana cikin mota ko kana nan, za a riga tambayar ka irin wannan. To kaga dole ka zama cikin bincike a koda wani lokaci.
Masu kallon mu, a Grand Kadi kenan, Sheikh Alhafiz Abubakar, wanda ya aji aiki cikin lumana a cikin jihar Katsina, kuma har yanzu mutane na alasan barka da abin da ya zo.
Alƙalai manya da ƙanana, wato su ƙara jin tsoron Allah, wato fitina ko jawo rikici ga yan uwansu ba daidai ba ne. Su tsaya su sa Allah gaba kuma su yi aikin su na tsakani ga Allah, kada su kauce. Ba da wannan in suka yi haka Allah zai taimake su. Su kuma mata su bi mazajensu, su bi aure, su zanna lafiya. Yau wannan shine bakin abin da zan kira. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya sa mu gama da duniya lahiya. In mun mutu Allah ya sanya mu aljanna shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Masu kallon mu, kaɗan kenan daga ire-iren abubuwan da a mai girma Grand Kadi Sheikh Alhafiz Abubakar ya zayyana ko kuma ya gabatar da su a lokacin da ya fara aiki, tun daga farkon aikin shi har ya zuwa a saukar aikin shi. Sai ku kasance da mu wani lokacin domin jin tattaunawa da ko shi ko kuma wani wanda zai ba mu cikakken bayani kan ire-iren abubuwan da ake gudanarwa a kan wannan shari'a.